A cikin sauyi na juyin juya hali da muke fuskanta a faɗin duniya, wanda idan muka yi la'akari ta yadda wayar salula ta riga da ta zama hanta da jini a tsakanin al'ummatai na faɗin duniya, a inda cunkoson mutane ya yawaita a wasu kafofin na wayar kamar Facebook, WhatsApp, TikTok, YouTube, Twitter, Telegram da sauransu. Wanda kuma mun sani cewa kafin mu samu damar iya shiga ɗaya daga waɗannan kafofin, dole sai mun yi amfani da kuɗaɗenmu domin siyan data. Wanda idan muka lura yadda kullum kasuwar cinikin data take ci a halin yanzu, shin kun taɓa tambayar kanku cewa ta yaya za ku tsunduma kuma cikin wannan kasuwanci mai riba kuma halastacce a dama da ku? A inda kuna daga zaune ku samu riba mai gwaɓi. Don haka nake farin cikin sanar muku da cewa nesa ta matso gare ku. A inda site ɗin da za mu magana da shi a wannan bidiyon ya zo muku ko kuma ya ba ku damar ta yadda za ku iya siya ko kuma siyar da data ga wani cikin ƙasa da farashin da mutane suke siyanta, kuma data mai quality wadda ba za ta kwatantu da irin kalar data da muke siya ba a cikin wayoyinmu daga kamfaninnukan layukanmu ba. Kuma wani ƙarin abin farin ciki ma, ba iya siyar da data suka tsaya ba, za ku yi amfani da site ɗin nasu domin siyan katin waya ko kuma ku juya shi kansa katin wayar ya koma tsaba ta kuɗi da sauran abubuwa da dama da su kasance. Daga dai kar na cika ku da surutu, bari na nuna muku yadda za ku rijista da wannan site mai albarka. Sai dai kafin ku shiga wannan site ɗin, kuna buƙatar link da zai kai ku cikin wannan site ɗin da za ku rijista a ciki. Mun aje link ɗin a ɓangare guda biyu, ko ku duba description da ke ƙasan bayanan bidiyon nan, ko kuma ku duba ɓangaren comment section, za ku ga link ɗin da kai tsaye zai shigar da ku cikin site ɗin, wanda kai tsaye bayan kun danna link ɗin zai kawo ku cikin wannan shafin. Don haka farko bayan kun shiga link ɗin ya buɗe muku kamar haka, za a buƙaci ku cike abubuwa masu zuwa. Da farko za ku danna nan ne domin ku zaɓi kalar account ɗin, ko dai a tsarin top user account ko kuma end user account, a inda dai end user shine zai ba ku damar ku rijista kyauta ba tare da ko sisi ba. Don haka ni ma zan zaɓi end user account a matsayin free account. Abu na gaba, za ku cike sunanku, shine za ku sanya first name ɗinku da kuma last name. Abu na gaba kuma za ku sanya lambar waya, sai username, sai kuma email address ɗinku. Sannan a ƙarshe za a buƙaci ku ƙirƙiri password. Sannan bayan kun ƙirƙiri password ɗin, sannan sai ku dawo ƙasa ku yi confirming ɗinsa domin a tabbatar kun yi daidai. Bayan kun kammala cikewa gaba ɗaya, sai ku danna nan inda suka sanya "Get started". Kai tsaye shikenan zai shigar da ku cikin site ɗin cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Za a ce muku "Welcome to Nasara Data". Yawa congratulations, mun kammala rijistar mu. Sai dai abin tambaya, ta yaya yanzu za mu iya siyan data a layukanmu ko kuma mu siyarwa da wasu data zuwa layukansu? To da farko dai, misali in muka yi la'akari, za mu duba za mu ga account balance ɗinmu is zero, ma'ana babu komai a cikin account ɗinmu a hali yanzu. Kun ga kenan babu damar siyan data a gare mu ko mu siyarwa da wani domin cin riba da sauransu. To don haka yanzu za mu nuna muku yadda za ku funding wallet ɗin naku, ma'ana yadda za ku sanya kuɗi a wallet ɗin naku a nan. Bayan kun sanya kuma, yadda za ku zo ku siyi datar zuwa layukanku da kuma sauran layin da za ku yi na business. Da haka kai tsaye domin sanya kuɗi a wallet ɗin nan, za ku zo daidai nan inda suka sa "Fund wallet". Kun ga daidai nan, shi za ku clicking, zai buɗe muku. Za ku ga jeren giyar hanyoyi guda huɗu da za ku iya sanya kuɗi a wallet ɗin. Akwai ATM funding, akwai automatic bank deposit transfer, sai kuma airtime to cash funding. Sai dai a cikin jeren giyar waɗannan hanyoyi guda huɗu, wannan hanyar ta ATM funding wadda za mu biya ta Paystack kusan gaskiya zai fi sauƙi da kuma a matsala a gare mu. Don haka yanzu za mu yi amfani da wannan hanyar ta ATM funding. Don haka yanzu za mu yi clicking a daidai da suka sa ATM funding, zai buɗe mana. Da haka bayan ya buɗe mana wannan shafin, za mu rubuta daidai na inda suka sanya "Amount to fund". Za mu rubuta nawa za mu sanya yanzu a wallet ɗin namu domin siyan data ko siyarwa. Ya danganta ta ko nawa ke so ka sa is allowed. Yanzu misali bari mu samu na so za mu sanya 500, ma'ana kuɗin da za mu ɗora a wallet ɗin namu. To bayan mun rubuta adadin kuɗin, sai mu danna daidai na inda suka sa "Make payment now". Muna clicking akan sa, zai fara processing. To bayan ya gama processing, zai fito mana da wannan damammakin again guda har biyar wadda za mu iya biyan wannan 500 ɗin, ko dai mu biya ta ɓangaren pay with card, ko kuma pay with bank, ko pay with transfer, ko pay with USD, ko pay with Visa QR. To don haka dai mu yanzu za mu yi amfani da wannan pay with card, ma'ana za mu biya da ATM ɗinmu.
Kai tsaye za mu clicking a daidai da suka sa "Pay with card". Za su kama wannan shafin inda za su buƙaci mu sanya wasu bayananmu domin mu biya. Na farko za su buƙaci card numbers da kuma card expiry, sai kuma CVV. Su waɗannan card numbers ɗin wasu lambobi ne guda 16 suke zuwa a gaban ATM ɗinmu ko a bayan ATM, ya danganta. Su kuma wannan expiry, za ku ga kwanan wata ne da yake nuna a yau zuwa yaushe ATM ɗinka zai expire. Kowane ATM yana da kwanan watan nan a jiki. Su kuma wannan CVV, za ku wasu lambobi ne guda uku, yawanci sun fi zuwa a bayan ATM. To yanzu kai tsaye bari mu cike waɗannan bayanan domin biyan 515. Ƙa'ida zan biya 500 ne, amma za a caji naira 15 domin biyan kuɗin. To yanzu bari mu cike bayanan. Yau bayan mun gama cike bayanan, kai tsaye zamu danna daidai na inda suka sa "Pay 515". Yanzu abu na gaba da zamu shine za a yi authentication din wannan transaction din, ma'ana za a tabbatar da shin mu ne da gaske za mu biya wannan kuɗi a wannan site din na Paystack. To sai mu danna daidai na inda suka sa "Authenticate". Kai tsaye zai redirecting din mu zuwa bankin, asalin bankin ATM din da muke biyan kuɗin a kansa. Su kuma banki za su buƙaci su authentication ɗin su tabbatar da idan mu ne za mu biya wannan kuɗi ta hanyar turo mana code da sauransu. Yanzu kai tsaye za mu danna "Authenticate". Bayan shigo da mu nan, za su buƙaci su turo mana da code guda shida ta hanyoyi guda biyu: ko dai mu zaɓi a turo mana ta kan lambar waya da muka buɗe bankin da ita, ko kuma mu zaɓi a turo mana ta kan email address ɗin da muka buɗe bankin da shi. Sai ka zaɓi wanda kake so a turo maka wannan code ɗin na lambobi guda shida. To yanzu kai tsaye bari mun zaɓi guda ɗaya, za mu danna "Continue". To kai tsaye ga saƙon code ɗin nan ya shigo. Da haka yanzu za mu je mu ɗauko code ɗin, lambobin code ɗin nan guda shida, sai mu zo daidai nan inda suka sa "Verification code", sai mu cike sa a wajen mu sanya. Da haka yanzu mun riga mun sanya wannan code guda shida. Kai tsaye sai mu danna daidai nan inda suka sanya "Pay". Muna clicking akan shi kenan, yanzu za a yi zari wannan kuɗi daga cikin bankin mu ya dawo kan wannan application ɗin na inda za mu siyayyar data. Gashi nan sun ce mana "Payment successful". Yau bayan mun da dashboard ɗin muka yi scrolling ƙasa, yau za mu ga yanzu ga kuɗin mu nan a wallet balance ɗin mu, 500 ta sauka. Kai tsaye yanzu muna da dama da za mu iya siyan data ko mu sai da ita domin kasuwanci. To da haka yanzu sai mu ɗan yi scroll zuwa ƙasa. Muka scroll, sai mu zo daidai nan inda suka sanya "Buy data". Kun ga wajen nan? To za mu clicking akan sai buɗe. Yana buɗewa za su buƙaci mu sanya jerin abubuwa guda uku: select network, select plan, sai kuma mobile number. Nan za mu sanya wani kalan layi muke so a mu tura data a ciki. Akwai layuka guda huɗu da muke da dama a kansu: MTN, Itel, Glo da Etisalat. Manyan layuka huɗu da muke amfani da su a nan Najeriya. Sai kuma zaɓi wani kalar plan. Nan kuma sai lambar da za a tura datar a ciki. Shin lambar mu ce ko kuma lambar wadda za mu siyarwa da datar ne? Ya danganta. To don haka muka danna select network, buɗe mana, jiyo mana jerin network: ga MTN nan, ga Glo, ga Itel, ga kuma Nine Mobile. To tsarin MTN, yanzu muka clicking akan tsarin MTN, za mu ga gashi ya sa mana MTN SME data. To za mu danna select plan, akan wani tsari muke so mu sai data, ma'ana ta nawa da nawa. Gashi nan ya fito mana da jerin tsarukan nasu guda shida: ko dai mu siyi ta naira 120 su bamu MB 500, ko kuma mu siya 1 gig mu biya 225. Za mu yi siyan 2 gig a tsarin na MTN din mu biya 450. Sannan za a yi siyan 3 gig a biya 675. Bla bla, ya danganta dai wani tsari mutum yake so ya siya. Gashi nan dai in muka lura za mu ga data tana da matuƙar sauƙi sosai, 1 gig a 225, wanda kuma in na masu siyarwa ne, wani man suna sayar da ita a 1 gig 300, 350, ya danganta. To kai in ka tashi siyarwa za ka iya sayar da ta kan 300. Kaga duk siyar da 1 gig kana da 75 bonus kenan na riba akan abin da zaka siyar. To wannan na kan tsarin MTN ne. Idan muka dawo kan tsarin Itel kuma, muka clicking akan Itel data bundle, za mu danna wajen select plan, za mu ga jerin plan ɗinsu su guda huɗu ne. Za mu iya siyan tsarin MB 500 a naira 140, ko kuma 1 gig a kan naira 280, ko kuma tsarin 2 gig akan 560, ko kuma 5 gig akan naira 1400. Ya danganta da kai tsarin da kake so kai amfani da shi. To da haka a nan za ku yi mamaki ga me yasa a Itel shi kuma ya fi tsada. To akwai tsarin da za mu nuna muku. Za ku bi wani tsari ne wanda zai ba ku damar da za ku siye data ƙasa da wannan farashin da kuka gani, amma sai kun shiga wannan tsarin ne zai ba ku damar ku samu ragi sosai akan yadda kuka ga farashin yadda yake kasancewa a yanzu na kan tsarin Itel din da ma MTN din gaba ɗaya, shi ma za ku samu ragi. Sai mun gama wannan zan nuna muku yadda za ku shiga wannan tsarin. To yanzu misali bari mu yi amfani da gwajin Itel, sakamakon Glo da Etisalat ba su kasance wasu kaman layuka ba, ba buƙatar nuna bayanai akan su. Mun nuna muku na MTN, yanzu kai tsaye bari mu gwada siyan ta akan Itel. Bari mu zaɓi tsarin MB 500 akan naira 140. To yanzu sai mu sanya lambar waya da za a tura datar akan ta. Bari mu sanya lambar. To yanzu kuka lura mun cike da abin da ake buƙata.
Sai mu danna ne daidai na inda suka sanya purchase, muna clicking a kansa. Da haka sai mu danna OK, ma'ana mun tabbatar da transaction din. Muna danna OK, zai fara processing. Zai ce mana "Data purchased successfully", ma'ana data mu ta riga yanzu ta shiga kan layin da muka sayi datar akai. Da haka bar mu dawo dashboard ɗinmu. Yau mun dawo one page ɗinmu. Inda ku ba wallet ɗinmu a yanzu za ku ga saura 360, sakamakon an cire 140. Yanzu mun sai data 500 da ita akan layin Itel. To yanzu domin shiga wannan tsarin da muka yi muku magana a kansa, yadda za ku samu sauƙi ita ma tsarin Itel ɗin ku rinka siyan data da sauƙi sosai fiye da yadda kuka ganta a farashi na yanzu. To domin shiga wannan tsarin, sai ku zo daidai nan inda suka yi "Upgrade to Top User Package". To wannan tsarin idan kuka shige shi, shine zai baku damar ku rinka siyan tsarin na datar Itel akan farashi mai sauƙi fiye da yadda muka gan shi a yanzu. Duk da yanzu farashin ya yi sauƙi, amma in muka shiga wannan tsarin muka biya 1,000 kai tsaye, yanzu muka je za mu ga farashin datar ya ragu, ba kamar yadda muka san shi a baya ba. Shi ma MTN din za mu samu discount wajen adadin farashin da za mu biya domin siyan datar na kan tsarin MTN. Domin shiga tsarin, kai tsaye za mu yi clicking a daidai da suka sa "Upgrade to Top User Package". Kai tsaye muna clicking a kansa, za su ce mana "Dear wani wani, you're about to upgrade Top User with 1000", ma'ana yanzu za mu a caje mu 1,000 domin mu shiga tsarin Top User. Idan kana da kuɗin da ya kai 1,000 akan wallet ɗinka, za ka iya danna OK kai tsaye. Kana danna OK, za a ciri wannan 1K ɗin, ma'ana za a tsallakar da kai tsarin Top User, wanda kuma an zara 1,000 ne za ka samu sauƙin discount na siyan data da kuma siyarwa sosai. To yanzu sakamakon kuɗin mu bai kai 1K ba, in muka clicking akan sama sai dai ya ce mana "Insufficient to activate package", ma'ana kuɗin mu bai kai mu shiga wannan tsarin na Top User ba. To wannan shine a taƙaice. Sai dai ga wasu 'yan bayanai daidai nan wajen inda suka sanya my transaction, shine zai nuna muku jerin bayanan transaction ɗin da kai na siye da siyarwa, shige da ficen kuɗi da sauransu. Nan kuma daidai na inda suka sanya referral links, shine links ɗin da za mu iya copy. Muka danna daidai na inda suka yi copy, zai ba mu damar mu copy ɗin link ɗin domin tura wa mu ma saura yan uwa wanda suke da buƙatar su join da wannan site domin su yi sabgar data, wanda duk wanda ya join da shi zaka sami revent, ma'ana kamasho na 500. To wannan shine a taƙaice game da wannan site na Nasara Data. Muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ba da sa'a a wannan tafiyar ta business na data. Allah ya taimaka, amin. Muna muku fatan alkhairi, muna murna kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Yunus TV.